Akwai wata latifan da ya kamata mu gane dangane da rayuwar duniya. Wannan latifan ita ce, idan duniya ta fahimci ka gane ta, ka gane hakikaninta, ta fi azabtar da kai, za ta wahalar da kai matuƙa, sabila da ka gane ta. Ita ta fi son ka zama wawa, ka ruɗu. In ka ruɗu, sai ta cika maka ni'imomi, ta cika maka kayan da kake so, ta cika maka abubuwa. Amma min haisu lam yadri anna summa fi dasami, tamkar dafi ne ake zuba maka cikin nama. Ka gama cin naman, dafin kuma sai ya bi sharayin, ya bi jijiyoyin jikinka, sai kuma take ka halaka. Duniya idan ka ga tana gwaɓaɓa maka ni'imomi, to ka ji tsoronta, ka ji tsoronta, ka bi ta a hankali. Amma duniya idan ta gane kana tafiya ala basiratin, da ka ga jarrabawa iri-iri, wulaƙancin mutane, zagin mutane, tozarcin mutane, ka ganka kaman wani mafi kaskanci a duniya, alhali kila kai mai daraja ne a gurin Allah. Saboda haka kar mu bar hankalinmu ya zamanto yana auna mana matsayin mutane a gurin Allah shine mazahir ɗin mutane. Kada mu bari, kada mu bari. Mazahir wani abu ne daban, khabaya, wannan abun da ke cikin zuciya na imani din, shine jauhar da ake gane mazaje a wannan matsayin. Shi kuma a ɓoye yake. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, tsoron Allah a zuciya ke, tsoron Allah a zuciya ke. Saboda haka kar ka wulaƙanta mutane dan kaga mazaharunsu ba wasu masu kuɗi ba ne, kamar yadda haka ya zamo rayuwar mutane yanzu. Ana girmama mutane ne gwargwadon matsayinsu a duniya, alhali kuma ba da duniya ake auna mutane ba, ana auna mutane ne da iliminsu da hankalinsu, ƙwaloluwa kuma da imaninsu, wanda wannan imani shine abu mafi tsada da Allah ya ba ma mutum a doron duniya. To kar mu dogara da kowa, mu dogara da Allah. In muka dogara da Allah, ba za mu sha wahala ba. Allah ya ba mu magunguna na damuwoyinmu da cutukanmu da musibobinmu.